Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na biyu. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙaro mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bangar Sadiq kuwa ba su farka ba sai wajen ƙarfe 7 na safe. A gaggauce suka shirya suka fice suka ɗau hanyar training saboda yau ne ranar su ta ƙarshe da za su yi training. Tun a hanya Suhail yake jin jikinsa gaba ɗaya ya ba ƙwari. Hakan kuwa ya samo asali ne da rashin samun isasshen bacci da bai yi ba. Daga nesa ya hango wata yarinya tana tafe kanta ɗauke da botiki. Yarinya da ɗaya a hannunta, ɗaya hannunta kuma riƙe da botiki suna tafe. Suna isowa daidai kusa da su, yarinyar ta kauce ta ba su hanya, ita kuwa Aisha bata san da mutane a gabansu ba, sai tafiyar da take hankali kwance ba tare da ta san mutane na gabanta ba. Ba ƙaramin mamaki Suhail ya ba da ya ga yarinyar tana daɗa nufosu ko alamar ta ita, kuma duk wanda ya ganta a hakan ba zai taɓa cewa makauniya ba ce saboda babu wani alama da ya nuna hakan daga gare ta, idanuwanta ba a rufe suke ba. Ba tare da ya kauce mata hanya ba ya ci gaba da tafiyansa don ya auna iya hankalinta da kuma nutsuwarta. Har ta zo daidai da gaban shi, jikin shi na ƙoƙarin haɗuwa da nata, ya ja gefe da sauri da ƙarfi ya ce, "Subhanallah," yana nuna ta da hannunsa cikin tsananin ɓacin rai da cewa, "Baki da hankali ne ko baki da cikakkiyar tarbiyya ne? In ba haka ba me za ki so ki gogi jiki da namiji?" Da kallon mamaki Sadiq yake bin shi don duk diramar da ake yi bai sani ba saboda hankalin shi ya raja'a wajen ba wa abokin nashi labari. Sai dai ga abokin nashi ya ja dogon tsaki tare da ɗauke hannayen shi daga nonota tukunna ya ga me ake ciki. Sadiq ya kalle shi da idanuwa yana mai mamakin abin da ya haɗa abokin shi da wannan har ya hasala haka. Ita kuwa uwar ɗaki na bata san ma yana yi ba, ta jiyo muryar shi ba ta zaton da ita yake ba. Ta yi zaton da yara ne yake a wajen domin ta ji hayaniyarsu. Yana ganin haka ya zubo mata idanuwan shi ƙyar babu ɗaukewa saboda tun da yake bai taɓa ganin irin haka ba. Jiya ƙaramar yarinya ta ce, "Adda Aisha, kaɗan ya rage ki mutum. Da ba dan ya kauce ba da kin buge shi. Ki riƙe kafaɗa ta ki dinga bi na a baya na yi miki jagora. Haɗu da wani mara mutunci a hanya." Mamaki ne ya kama shi, cikin tsantsar mamaki ya zaro idanuwa ba tare da ya ɗago idanuwan shi da gare ta. Cikin surprise yake cewa, "What?" Ya tsaya shiru yana mamakin wannan al'amari. Gaba ɗaya maganar yarinya ya yi bala'in kulle mashi kai. Bai ƙara cika da mamaki ba sai da ya ga yarinyar wacce aka kira da Adda Aisha ta lalubo kafaɗar ƙaramar yarinyar da hannu ɗaya ta ce, "To Humaima, kin ga Aya Abdallah da yana nan shi zai ɗebo min ruwa, inna Larai ma bata sani ba." Jin baci sunan ya Abdallah, tuni abubuwan da suka faru a daren jiya ya shiga yi mai yawo a zuciyan shi, bugu da ƙari kuma muryar ta yi mishi kama da yarinyar da yake ta so ya gani kuma take ta roƙon shi akan kar ya keta mata haddi. A take zufa ya fara karyo mishi ta kowane ɓangare na jikin shi, da tsantsar ruɗewa ya bi bayan su saboda yana so ya san ko ita ɗin wace ce don ya nemi yafiyarta. Yayin da abokin nashi ya tsaya kawai ya sa mai ido yana kallon ikon Allah. A take zufa ya fara karyo mishi ta kowane ɓangare na jikin shi, cikin tsantsar ruɗewa ya bi bayanta da ko ita wace ce don ya nemi yafiyarta. Har ya yi step kaɗan wayar shi ya fara ringing, cak ya tsaya domin amsa kiran. A lokaci guda kuma ya ɗauki idanuwan shi a kanta. A sanye ya ciro wayar daga cikin aljihun shi, ganin mai kiran ne ya sa shi. Ya sa murmushi ya subuce mishi cikin tsantsar farin ciki. Daga wayan ya ce, "Assalamu alaikum bros, yaya kake? An tashi lafiya? Su Daddy da Momsy ina fatan dai duk suna lafiya." A jere ya tambayar ba tare da ya bari wanda ya kira ya amsa ba. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da cewa, "Aminu alaikum salam, lafiya lau bros, ina fatan dai ka gama sabis ɗin." Suhaila ta baki ya ce, "Ban dai gama ba, amma a cikin kwanakin nan za mu gama insha Allah.
Ka san abubuwan ne sai a hankali, amma kuma ba zan faɗa ma ranar da za mu gama ba. Ya ƙarasa faɗa tare da ɗaga kirar shi sama kamar wanda yake waya da shi yana ganin shi. Bros ɗin nashi ya ce, "Ok, shikenan, ba na san cewa dai kana son kai min surprise ne ko dama dai kawai, amma dai ni ma bari na bari ba zan gaya ma ba, amma dai na matsu ka dawo saboda na yi missing ɗinka." Limshe idanuwan shi saboda daddaɗan kalaman ɗan uwan nashi ya doki dodon kunnuwan shi, a hankali ya buɗe su yana mai sauraron maganganun nashi. Bayan sun gama wayan ne Suhail ya katse wayan, zuciyar shi fari fari fat sai farin ciki yake, ya saka ta a aljihu. A take ya fara tunano Aisha, da sauri ya maida idanuwan shi akan hanyar da yake tunanin zai ganta, amma kuma kash, sai ya ga wayan babu wasu masu alamar su ma. Cikin bakin ciki ya dafe kanshi ya ce, "Oh shit, ta yaya hakan ta faru? Ya aka na bari ta ɓace min ne? Yanzu ta yaya zan bi bayan su don na gano ko ita ɗin wace ce kuma 'yar ina ce?" Jiki ba laka ya juyo da baya nufo wajen da abokin nashi yake a daskare a waje ɗaya ba tare da sun tanka ma juna ba, suka fara tafiya a tare. Bayan su Aisha sun iso gida da taimakon Humaimai, ta samu ta juye ruwan a randar Inna Lare, tana juyewa tana fitar da aki saboda tsabar gajiyan da ta yi, kasancewar daga rafin zuwa gidansu akwai 'yar tazara mai yawa. Inna Lare ce ta fito da 'yar waƙa a bakinta tana yi tana murguɗa mazaunai irin na tsofaffin 'yan bayar kiɗan nan, tana ganin su Aisha ta daidaita ce, "Lalle yarinyar nan da munafunci kike, wato dan na aike ki ɗiban ruwa dan salon munafunci shine bari ki nemo 'yar jagora, salon mutane su ce na cutar da ke ko?" Ta faɗa tare da ƙarasowa wajen ta riƙe Aisha da ƙarfi ta murɗa cike da mugunta, don har sai da ƙwallon raɗaɗin azaba ya zubo ma Aisha. Cikin rashin tausayinta ta ce, "Kina dai ji na ko?" Murya na rawa Aisha ta ce, "Eh." Inna Larai ta ja kwafa ta ce, "To daga yau na saka ki aiki, kika nemo taimakon wasu sai na ci ubanki da duka, wallahi kin ji dai na faɗa miki, sakarai kawai baya ɓace min da gani tun kafin raina ya ɓaci, dan ke ma kin sani ba za mu rabu ta daɗi ba." A daburburce Aisha ta fara tafiya tana nemo hanyar da za ta bi da hannunta cikin rashin sa'a. Tana tako kofan kuwa ta ɓarma wata uban rami ta fasa wani razanannen ihu. Humaira ta kanta da gudu cikin tsantsan ruɗewa. Rintsa idanuwa Aisha ta yi don ta san wannan aikin Inna Larai ce. A hankali ta tashe ta, ta fara nemo hanyar da za ta fice daga ramin, but ta kasa. Gumi ne ya fara karyo mata don sanin kanta ne ko da ta za ta kwana a ciki babu mai taimakonta muddin ba ya Abdallah ba. Ganin halin da Aisha take ciki ne ya sa Humaira ta kwashe a guje ta nufi dandalin da ya Abdallah yake hira da abokanansa. Cikin sa'a kuwa tun daga nesa ta hange shi a tsakiyar abokanan shi suna ta barkwanci. Tana isuwa wajen da fara'arta da ke ɗauke a fuskar shi ya ragu saboda ya san cewa zuwan ta wajen ba alkhairi ba ne. Kamar yadda ya zata kuwa hakan ne ya faru. Da ya wanta wajenta tana ki ta kwashe komai tsaf ta faɗa mishi. Ba tare da ta ƙare maganar bai miƙe cikin ƙunar rai da tausayin makauniyar Allah ya nufi gidansu Aisha a 160. Ganin babu sarki sai Allah, Aisha ta yi jigum a ramin sai uban zufa take ta karyo mata, zuciyanta a cinkushe da bakin ciki. Jin sallamar yaya Abdullahi ne ya saka ta sakin sassanyar ajiyar zuciya da sauri ya wajen ramin har yana haɗawa da guntun gudu, zuciyan shi cinkushe da wasu wasun wanda ya haka saboda iya sanin shi ya san cewa babu rami a gidan, ta yaya Aisha ta faɗa ciki? Dole akwai abin da ke shirin cutar da ita. Akwai kuma wanda yake shirin cutar da ita. Yana ɗora ido a kanta wata irin faduwar gaba ce ta kama shi, cikin sauri ya tsuguna a gefen ramin kaɗan ya riƙo hannayenta biyu ya fara kiciniyar janyo ta wajen. Kirji ya rage ta da fitowa ƙaf. Ta taka wani dutse cikin rashin sa'a, santsi ya ja ta ta koma ciki, sai ga Abdallah ya biyo ta tsundum a ciki. Jini ne ya fara bin kafan shi ba tare da ya damu da jinin ba yake zubo mishi ba, burin shi kawai ya taimakawa makauniyar Allah ya ciro ta a ramin. Da ƙyar ya miƙe tsaye yana matsa idanuwa ya shiga kiciniyar ɗago ta. Da taimakon Allah ya samu ya taimaka mata ta fito daga ramin, shi ma ya fito zuciyar shi cike da tunani fal don a iya sanin shi babu rami a wajen, ta yaya aka yi har aka tona ramin? Lokaci guda tunanin ko inna ce dai ta haka ramin ya faɗo mishi a rai, yayin da ɗaya ɓangaren na zuciyar shi yake gargaɗin shi da cewa Ta ya mace kamar Inna Larai wacce ta tsufa ya fara kama ta za ta iya haƙa rami mai zurfi kamar wannan? Bai da tunanin ba ya tsinke kan shi da ƙarasuwa gaban shi, sai da ya daidaita nutsuwan shi kafin ya riƙo hannunta yana ɗingisa ya tana ɗingisa ƙafa ya mata jagora zuwa ɗakinta, ya kuma taimaka mata ta zauna a kan gado. Cike da tsantsar tausayinta ya tsuguna gabanta ba tare da ya sake mata hannun nata ba, murya na rawa ya ce, "Ƙanwata, ya haka ya kan ta faru da ke? Eh, ki faɗa mini. Garin ya kika faɗa cikin rami, kuma waye haƙa shi? Yanzu ba don Allah ya taimaka na taho ba, da me ke tunanin zai faru?" Jero mata tambayoyin yayi ba tare da ya bata dama ta amsa ɗaya daga ciki ba, sai da ya gama yi mata tambayoyin kafin ya tsaya ya zubo mata idanu yana jiran ya ji ta bakinta. Ba ta yi amsa mishi ba, ta saki kuka mai cin rai cikin da wani ciwo a cikin ranta. Maganar zuci ce ta fara yi don tunawa da ta yi. Ta yi da macucin da ya zalunce ta, tana cewa, "Kai cuna, kai cuna ni Aisha." Dubi yanda muryar Yaya Abdallah ya nuna alamar ruɗewa a ɗan abin nan da ya faru da ni. Da ni ɗin nan ta zan iya buɗe baki na faɗa mishi babban miƙin da yake fame a cikin zuciyata? Na ce mishi an keta min haddi, waye macucin da ya raba ni da martaba ta ta ɗiya mace ya cutar da ni? Ta ya zan iya gane shi balle na ɗauki mataki a kan shi? O Allah, ka sada ni da wanda ya cutar da ni, don ba zan taɓa barin shi ba sai ya ɗanɗana fiye da baƙin cikin da ya jefa zuciyata a ciki. Ba tare da ta gama maganar zuciyar da take yi ba, sai jin muryar shi ta yi yana cewa, "Ƙanwata, ki faɗa min wanda ya miki wannan cuta, ya haƙa ramin nan don sanin cewa ke makauniya ce, dole akwai wata manufa a ciki." Da kyar ta buɗe baki cikin muryar kuka ta ce, "Allah ne masani yayana, sanin kanka ne cewa ‘yar ƙanwarka ba ta iya tantance kamanni ba, balle har ta iya gano shi, amma babu komai, Allah na nan kuma yana sane da ni." Duk abubuwan da take faɗa a kanta tana kan kanta yana kan cinyarta bata ɗago ba. Tana kawo aya ya saki wuci mai zafi, ya miƙe tsaye, zuciyar shi na ta farfasa, ya kauno shi wa iska, nan ya shiga kewaye ɗakin. Sai da ya tsawon minti 5 yana zagaye ɗakin kafin ya sake tsugunawa a gabanta, ya ɗago kanta ya zubo mata idanuwa yana zallan aikin kallonta. Jikinta ne ya bata hakan, da sauri ta kawar da kanta gefe guda inda take tunanin ba da rashin ɗin yake ba. Ɗago da fuskar ta yi ta fawaye tana kallon duk wanda ya ganta a wannan lokacin zai rantse da Allah cewa tana gani ne saboda yanayin zaman da ta yi. Ba tare da ya Abdallah ya ɗaga idanuwan shi daga gare ta ba, ya gyara zama yana kallon irin baiwar kyau da Allah ya yi mata. Waya ce ga mace har mace kamar Aisha ga kyawun fuska da jiki amma ba ta gani. Ya faɗa da ƙarfi don shi kaɗai ya san irin yadda yake jin ta a ran shi, don haka Allah yana tsananin son ta kuma baya jin zai iya rabuwa da ita. Amma ya sani cewa ko kaɗan Inna ba ta son alaƙar shi da ita kuma za ta iya kawo mashi cikas wajen mallakar ta. Saurin sakin hannunta ya miƙe tsaye yana magana murya na sarƙewa a sakamakon ɓacin ran da yake ciki ya ce, "Shi kenan ƙanwata, babu komai ma, koma dai wane ne Allah zai saka miki, ina so ki miƙa lamarin ki ga Allah, shi ke da maganin duk wata musiba da ta samu bawa a ciki." A sanye ya ce, "Aisha." Ta amsa. Ya yi jim kaɗan saboda yadda za ta ɗauki maganar idan ya faɗa mata. Da ƙyar ya buɗe baki cikin tattausan muryar shi ya ce, "Shin za ki aure ni?" Tambayar tashi ce ta zo mata ba zata cikin tsananin mamakin abin da ya fito daga bakin shi, ta dafa ƙirji alamar kaɗuwa ta ce, "Na shiga uku ya Abdallah, aure fa kace, ko ka manta cewa ina ba ta ƙaunata?" Yayin da a zuciyanta take nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gabanta na fidda sautin ƙara dum dum kamar ana doka ganga dan ƙiris ya rage ta kwashi shoki. Sai da na daɗa saurarawa kafin na gane cewa sautin daga ƙirjin Aisha yake fitowa. Kwantar da murya ya cikin tsananin tausayin ƙanwar tashi ya ce, "Eh ƙanwata, wannan shine kaɗai zai fitar da ke daga cikin halin da yake ciki ya kuma sada ki da farin ciki mai ɗaurewa a rayuwarki da yardar Allah." Runza idanuwanta ta jin kalaman shi, wasu kyawawan hawaye ne suka dinga fito mata suna gangarowa idanuwanta.
Ba ma maganar amincewar Inna ce ke damunta ba, sai dai tunawa da tai macucin da ya cutar da ita ya maida ita tamkar bazawara. Ta yaya za ta iya amincewa da buƙatar shi bayan ta san cewa a matsayin fanko take, duk ɗaya ne a wajen kowane mutum da ya aure ta? Ba ta da wata sauran daraja balle ta sa ran za ta samu rayuwa mai inganci. Ba tare da ta ce komai ba ta tsinkayo muryar shi yana cewa, "Ki taimaki zuciyar yayan nan naki, ki amince da buƙatar ki. Wallahi Aisha, a shirye nake na fuskanci duk wani ƙalubale da zai doso mu a lokacin da Inna ta fahimci akwai wata alaƙa a tsakaninmu." Yaya Abdullah, ba za ka fahimci abin da nake nufi ba ne. Aisha kenan. Aisha kenan take faɗa a kasan zuciyarta yayin da a fili ta daidaita nutsuwarta ta kuma sakin ajiyar zuciya cikin matsananciyar damuwa ta ce, "Ba zan taɓa kinka ba yayana, sai dai abu ɗaya nake fargaba a rayuwata wanda ko da Inna ta amince shi zai mana kanga." A razane ce, "Me? Please kar ki min haka, ki taimaka, ki bani dama, da yardar Allah ba za ki iya da na sanin aure na ba." Kuka ta fashe mashi don ganin ba zai iya jure ganin zuban hawayenta a fuskar ta bai miƙe tsaye ya ɗaga ɗaki ya fita daga ɗakin cikin ƙunar rai. Jin alamar tafiyar shi ne tare da rufe ƙofar ɗakin ne ya tabbatar mata da cewa ya fita. Sai da ta ci kuka mai isarta kafin ta tsagaita ta sa hannu a fuskarta a hankali tana share hawayen da suka zubo mata. Wace ce Aisha da kuma alaƙarta da Abdallah? Sai ku biyo mu a labari na gaba insha Allah domin jin wace ce ita da kuma alaƙarta da Abdallah har ma haɗe da Inna. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku sai mun haɗu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin nan mai suna Wane Ne Macuci, Suhaif ko Suhail, wanda marubuciya Sa'idu Musa Dauda ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa.